Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. Juyin duniya Ma'ida ta ƙi barin kuka, rarrashinta suke amma ta ƙi, har Nafisa aka kira ta zo ta yi mata nasiha amma ta ƙi haƙura. Zazzaɓi tsini ya rufe ta, ga kuma amai babu tsayawa. Kuɗin da Agali ya bari suka yi amfani da su aka kai ta asibiti, sai da aka saka mata ƙarin ruwa kawai bacci ya ɗauke ta. Suna nan zaune jigum, Nafisa ta katse shirin da cewa, "Anty Sakina, ya fa zama dole ki ture dokin zuciyar nan, ki tsaya ki saurari Agali. Kin ga dai halin da kuke ciki a gida, abincin da za a ci ma wuya yake, aikin ma shiru kin ki samu. Maimakon wannan fushin da kike, da tunanin goben ki kika tsaya kika yi da zai fi. Allah ne da kansa ya ce a cikin tsanani akwai sauƙi. Ta yiwu zuwan Agali alkhairi ne a gare ki da ma mu kanmu, amma shawara ce kawai, in kin ga ta yi miki ki ɗauka, in kuma jiran Abbas ɗin zaki yi ai shikenan." Nafisa na zuwa nan da zancenta sai ta juyar da kai ganin Sakinatu ta soma shiriritar kuka kamar wata ƙaramar yarinya. "Amma ai dai kin san irin yadda ya cutar da rayuwata ko? Ko ma dai menene, ai ke ma da laifinki, a tare kuka aikata kuskuren nan, kenan sai a taru a rufa wa juna asiri. Ita kanta Ma'idar hankalinta zai fi kwanciya in tana zaune a gidan mahaifinta." Sakinatu bata ce komai ba, ta ja bakinta ta yi shiru. Ƙarin ruwan da ya ida aka cire, haka suka jira sai da ta farka sannan suka dawo gida. Ayaba kawai Ma'ida ke iya ci sai lemon exotic. Sai bayan sallar magriba Nafisa ta koma gidanta. Ana sallar isha kuwa samari suka fara shigowa da kayan abinci. Can kuma sai ga wani mutum ya shigo, kana ganin sa ka san ya haɗa iri da Agali saboda kamar da suke. Bayan an ba su izini ya zauna ya gaishe su, sannan ya gabatar da kansa. "Ni yayan Agali ne, ya shaida min duk abin da ya faru. A madadinsa ina mai sake baku haƙuri. Kafin Sabi su zo gobe insha Allah. A yi ta haƙuri, ita ƙaddara musulmi take ci, kuma kowa bai wuce ƙaddara ba, sai dai a yi ta addu'a." Mama ta ce, "Haka ne, Allah ƙara rufa mana asiri, amin." Da zai tafi ne ya ajiye ma Sakinatu kwalin waya iPhone kusa da ita, amma ta ƙi ɗauka har sai da mama ta yi mata faɗa sannan ta buɗe kwalin wayar. Sabuwa ce dal har da layi a ciki. Tana kunnawa babu jimawa saƙonninsa suka soma shigo mata, amma ta basar bata karanta su ba sai da ta zo kwanciya. Kaso 50 na kuncinta da kuma haushin Agali da take ji sai da suka ragu. Haka ta yi bacci cike da tunani iri-iri. Washe gari kuwa bayan sun dawo daga asibiti sai ta tarar da iyayen Agali sun zo, maza da mata. Gefe guda kuma dangin mahaifinta ne da na mama waɗanda duk bata san lokacin da aka aika musu katin gayyata ba. Ta dai gaishe su kafin ta wuce can uwar ɗaki, yayin da kakar Ma'ida wacce tamkar an tsaga kara ita da ita ta janyo ta tare da yi mata tambayoyi. Tun Ma'ida na ɗari-ɗari har ta saki jikinta. An ci an sha kafin a watse, sai dangin mahaifin Sakinatu maza biyu da suka tsaya yi mata nasiha tare kuma da shaida mata sun ɗaura mata aure da Agali tun da babu idda a kanta. Banda kuka babu abin da take yi, hakan suka tafi suka bar ta. Sauƙin abin ma Nafisa ta zo. Cikin sati guda mama ke ta shirya Sakinatu, kullum kuma da sabuwar nasihar da take yi mata. Har yanzu ta ƙi ɗaukar kiran Agali, sai text kawai, shi ma ba kowanne take maidawa ba. In kuma ya zo gaisuwa ce kawai ke shiga tsakaninsu. A sati na biyu ne aka soma shirin tarewarta. Tana zaune ta ɗauki waya ta kira lambar Abbas, kafin ya ɗauka zuciyarta sai bugawa take. Sai da ta jera masa kira biyu, a na uku ne ya ɗaga, ta gaishe shi ya amsa kafin duk su yi shiru. "Me kike so?" ya tambaye ta. Murya na ɗan rawa ta ce, "Dama za mu je can Maraɗi a kwaso kaya, shine muke buƙatar ka bada ki ko a wurin maƙwabta." "Kin gama aure na kenan kina? Tun bayan da na zo nan ko sau ɗaya baki taɓa kira na ba, ko ta'aziyyar mama baki yi min ba, shikenan kin bar ƙaunata?" Idon ta tab da ƙwalla ta ce, "Abbas, na yi aure, gobe zan tare." "Kin yi me?" ya tambaye ta cike da tashin hankali. Nafisa da ke kusa da ita ta yi saurin ƙwace wayar ta kashe tare da ciro layin ta karya. "Ni fa in ba don mama ce ta ce a kwaso kayan ɗakin ba, wallahi da barinsu aka yi can, tunda dai Agali zai yi miki komai. A'a, gwara a Kwaso ɗin ko siyar da su sai a yi. Haka Nafisa ta fice ta bar Sakinatu tana hawaye. Zuciyarta ta fi son Agali, amma ta fi son yin zaman aure da Abbas saboda halarcinsa gare ta, amma babu yadda za ta yi. Washe gari da misalin ƙarfe 8 na dare aka miƙa Sakinatu a tamfatsetsen gidanta da aka gina mata a nan garin Zindar. Tun daga kayan kicin har zuwa kayan gado da kuma kujeru Agali ya yi su. Danginta da nasa kowa sai addu'ar zaman lafiya yake yi musu kafin su watse a baita ita ɗaya. Shi kaɗai ya shigo hannunsa riƙe da ledoji. Iya sallama kawai ta amsa masa, amma duk janta da hira da yi shiru ta yi. Ganin haka ya umarce ta da ta je ta yi alwala. A tare suka yi sallah sannan suka ci abinci, ya fice ya bar ta. Wanka ta yi, ta saka kayan bacci, ta haye gado, ta soma tunanin ranar aurenta na farko tana murmushi. Bata ji shigowarsa ba sai wawuyar rungumar da ya yi mata. Da shegun idonsa ya yi nasarar cire mata duk wani rashin mutuncin da take ji kafin su raya daren cike da shauƙi. Ya yi musu wanka suka dawo suka sha bacci. Washe gari Sakinatu na fitowa ta tarar tuni an gama yi mata girki, an gyara gidan tsaf. Ta je ta bi ta zauna. Da sauri mai aikinta ta zo ta fara buɗe mata abubuwan da ta girka, har da cimar bugaje ta zaɓa aka zuba mata a plate. Tana ci tana tunanin rayuwar baya. Ma'ida ta shigo da sallama tana tura baki kafin Sakinatu ta kai ga tambayar lafiya. Shi ma Agali ya shigo yana cewa, "Firiti, haƙuri zaki fa, amma dole ki tafi Canada. Kin ga tare za ku je." Momi ta maƙe kafaɗa tare da zuwa kusa da Sakinatu ta zauna ta ce, "Mama, wai karatu zan je ƙasar waje inda ban san kowa ba." "To ai haka abu ne mai kyau, sai ki yi murna. Kin ci abinci ne?" Sakinatu ta faɗa. "I, tun ɗazu ni da Momi." "Ina Momin?" "Tana can ɗaya sashin ita da sauran mutane." Sai a lokacin Sakinatu ta dubi Agal wanda ke tsaye tun ɗazu yana kallon su. Ta miƙe da sauri ta ce, "Bari na fito sai mu je ki kai ni." Tana shiga ɗaki Agali ya take mata baya. Ko gaisuwa babu. Wai ta me? Ina ce kan bed guda muka kwana. "I, gaskiya kan babu buƙatar tambaya, kin san yadda nake," ya faɗa tare da matsota. "Dan Allah ka bari, Ma'ida na falo tana jira na." "Ni babu ruwana, kawai ki kula da ni." "Me kake haka kamar wani ƙaramin yaro?" "To ai shine, kin ga akwai ma maganar da nake so mu yi." "Ta me?" Sai da ya ja numfashi kafin ya ce, "Tun ranar da yaya ya ga Ma'ida ya ce yana son a haɗa su aure da ɗansa Hashim. Shine na ce sai mun yi shawara tunda ban sani ba ko tana da wanda take so. Ma'ida bata taɓa yin saurayi ba. Shikenan kin ga sai a yi auren su tafi da mijinta can Canada." Ba tare da ta san yayan Hashim ɗin ba ta ce, "To babu damuwa, Allah ya sa alkhairi," ya amsa da amin kafin ya yi mata rakiya zuwa sashin da su Momi suke. Basirat kuwa tana samun mai ɗan sau sai na ce ya kai ni asibiti. Tun bakin ƙofa na hango mama, yau ma murmushin take wanda ban san me ya wanzar da shi ba. Ina dab da na isa gare ta na ga wani likita ya zo ya miƙa mata kofi, shi ma murmushi kan fuskarsa. Turus na yi tare da tsayawa cak ina kallon su. Da dukkan alamu hirar da yake yi wa mama tana matuƙar saka ta farin ciki kuma tana jin daɗin ta sosai. Ta yi min kyau sai na ji ina sha'awar zuwa na rungume ta mu yi farin cikin tare. Kamar wacce aka jefa haka na je na faɗa jikinta. "Mama," na furta ina dariya har sai da na kusa kayar da ita, amma ta riƙe ni gam tana murmushi mai sauti ta ce, "Sairat, har kun taso?" Na ɗan janye daga jikinta ina gyaɗa mata kai kafin na kai duba na ga likitan na ce, "Ina wuni? Lafiya lau 'yan makaranta, ya kike?" Ya amsa. Na ce, "Alhamdulillah," kafin kuma na maida duba na ga mama na ce, "Kin ga malamar mu ta bani," na nuna mata ledar. "Je ki ciki, ina zuwa," mama ta faɗa tana shafar kaina. Na sakar mata murmushi tare da nufar ciki. Har na kai bakin ƙofa na waigo sai na ga likitan ya duka yana yi mata magana, ita kuma ta watsa masa ruwa a fuska suna ta dariya. A fili na furta, "Wato wannan shine silar farin cikin da mama ta shiga tun jiya." Sai kuma na yi murmushi na ida shigewa, a zuciya ina cewa soyayya daɗi har da su mama. Na buɗe ƙofa na shige tak na tsaya ina kallon yadda yaya Khalid ke famar rumtse ido don za a yi masa allura. Abin sai ya ban dariya, na ce, "Ƙato da tsoron allura." Ai kuwa ya buɗe idonsa taram a kaina ya watso min shegen kallon nan nasa mai kaɗa hantar cikina. Da sauri na sinne kai ina jin tsoronsa na taso min. "Zo ki zauna," cewar Ammi. Na tura baki tare da isa kusa da ita na zauna. "Ya jikin?" na tambaye ta. "Da sauƙi alhamdulillah," ta amsa tana mai kallon ledar hannuna. Na miƙa mata tare da maƙe murya na soma bata labarin Madam Rakiya da abin da ya faru har zuwa yau. Hatta batun na ga Daddy a wani ƙofar gida sai da na sanar mata. Na sani matar da zai aura ce. Ita kuma wannan ledar ki ajiye ta har zuwa wani lokacin, musamman turarukan nan, Ammi Habiba ta faɗa bayan ta duba abubuwan da ke ciki. Ban tambaye ta dalili ba, kawai dai na amsa Mata da tu. 'Yar ƙarar da Yaya Khalid ya saki ce ya sa na mayar da hankali na gare shi, tamkar wani ƙaramin yaro haka yake gudun allura. Na yi murmushi a zuci ina cewa insha Allah karatun likita zan yi ko don na rinƙa tsikarar ka. Mama, ki taso, za a yi miki wasu gwaje-gwajen, cewar nurse. Ammi ta miƙe ta fita ɗakin, sai ya saura daga ni sai shi. Ganin kallon da yake jifa na da shi yasa na janyo leda ta na soma duba kayan, ina buɗe kwalaben turaren tare da ɗan fesawa don jin ƙamshin su. Ke, na ji muryarsa a dake, na ɗago na dube shi zuciya na bugawa. Uban me kike fesawa? Ya tambaye ni tamkar wani makaho. Na tura baki na ce ruwa ne. Zo nan, ya faɗa cikin bayar da umarni. Na kuwa maƙe kafaɗa tare da soma mayar da komai cikin ledar don guduwa. Har na miƙe zan fita yayi wata durowa ya damƙo ni. Don Allah ka yi haƙuri, na furta ina shirin kuka. Muryarsa na ɗan rawa ya ce, yaushe kika fara raina ni? Ban ba sa amsa ba sai ƙwayar idonsa da nake kallo mai ɗauke da abubuwa, wasu ina iya fassara su yayin da wasu kuma ban san me suke nufi ba. Na shagala sosai cikin kallonsa, na ji bakinsa kan leɓena. Da farko kamar bai son kissing ɗin, kafin kuma ya zage yana yi min shi cikin fitar hayyaci. Ina jin ɗumin hawayensa akan haɓata da kumatuna. Jikina ban da rawa, babu abin da yake yi ko kaɗan, kuma ban yi ƙoƙarin hana shi ba. Me nake gani haka? Muryar Ammi Habiba ta daki kunne na, sai a lokacin na soma yunƙurin ƙwatar kaina, amma Yaya Khalid ya riƙe ni gam. Ina jin lokacin da Ammi Habiba ta kai masa dundu a baya tana cewa don ubanka ka sake ta, amma ya ƙiya tamkar wanda bai da kunnuwa. Sai da ta ƙara masa wani dundun kafin ya ture ni yayi baya, ya je ya hau gadonsa ya fashe da kuka. Ni ma kukan na soma ina mai ɓoyewa bayan Ammi, wata fuskar ta yi kicin kicin saboda ɓacin rai. Cikin zafin zuciya ta soma balbale shi da masifa. Kai ni farko da ka taɓa shiga zangon samarta, irin tarbiyyar da na koyar da kai kenan? Ka sha giya ne ko hauka ne ka soma? Daga can inda yake kwance cikin kuka ya soma magana. To Ammi, ya kike so na yi? Kin san komai nawa, ban ɓoye miki damuwata ba, amma sai ki nuna kamar abin ba zai yiwu ba. Ka rufe min baki dan Allah, ta ranar da ka faɗa min ba na ce na ji ba kuma zan yi tunani. Yanzu me kake ƙoƙarin yi? So kake hawan jini na ya ƙarawa, zuciyata ta buga na mutu? Daga yau kar na sake ganin haka. Ko tunanin ƙara kuskuren nan kai ban yafe ma ba. Ta faɗa tare da nufar gadonta ta zauna ta bar ni nan tsaye. Rasa abin yi na yi kawai na yi zaman yan bori. Ban cikin hayyacina sosai, amma na san lokacin da na fasa ihu tare da soma iwace-iwace da lokacin da duka suka yo kaina. Ammi ta riƙe ni gam yayin da shi kuma ya soma yi min karatu. An ɗan ɗauki lokaci kafin na soma jin abin da yake zagaye kwanyata ya tsaya. Gani na a jikin Ammi Habiba sai na ji raina yana ƙara ɓacewa. Na fisge tare da miƙewa na shige toilet. Can ɗin ma sai da na yi kuka kafin na fito. Mama na gani zaune tana sauraron jawabin Ammi Habiba inda take cewa kawai don na yi wa Khalid faɗa ne shine iskokan suka tashi. Ni ban santa da su ba, yau ne kawai suka taɓa bayyanar da kansu, cewar mama tana kallo na tana tura baki tare da zuwa na ɗauki jakar makaranta na da kuma ledata. Har na kai bakin ƙofa na ji muryarsa, kar ki fita. Amma muryarsa kawai na fahimci umarni ne ba shawara ba. Raina zafi yake, wani irin baƙin Ammi nake gani, shi yasa nake son barin asibitin, amma kuma ko da wasa ban ji ina iya ƙetare umarninsa ba. Ina ƙunƙuni na zagaya can baya ta ɗaya ɓangaren na zauna a gadon da yake kwance, na baiwa inda su mama suke baya. Murya can ƙasa-ƙasa yake min magana ta yadda iya ni ɗaya zan ji. Komai iyaye suka yi mana ba a fushi da su, kuma wannan kumburar da kike kina ƙoto, kar na sake ganin ki a haka, ki mai da fuskar ki normal. Sai yayi shiru, na ɗaga kai na dube shi, muna kallon juna cikin ido. Ya ji ajiyar zuciya ya ce, turaren nan na da ƙarfi Sairat, kar ki saka shi, sannan kin ga ban da lafiya, ki bar yi min irin wannan kallon. Na limshe ido na tare kuma da buɗe su na zube su kan nasa. Ki yi min addu'a na samu sauƙi na wuce makarantar horar da 'yan sanda. Idan ba mu kusa komai zai zo min da sauƙi, ya faɗa yana cizon leɓe. Me ke damun ka? Na jefo masa tambayar. Ya ɗan saki murmushi tare da kallon gefen da su mama ke zaune. Sun yi tsit, hirar ma sun bari. Kin ga fa mu suke kallo. Ki bari wani lokaci zan yi miki bayani. Yaya Khalid ya faɗa cikin tausasa murya. Na maƙe kafaɗa a shagwaɓe na ce, ni yanzu nake so. Sai dai ya rumtse ido ya furzar da numfashi kafin da ƙyar ya ce, Sairat, in namiji yana son mace to akwai lokacin da yake buƙatar keɓewa da ita don nuna mata soyayyar gabbai, ba wai ta kalamai ba. Shiru na yi ina kallonsa tare da nazarinsa kamar Yadda shi ma yake kallo na. Muryar ya ƙara gyarawa kafin ya ci gaba da cewa, kin ga abin da muka yi yanzu, to shi ma yana ɗaya daga cikin muradin masoya. Ni ban so, zaki so daga baya. Faɗa min, ya karatun naki yake tafiya? Ya jefo min tambayar yana mai jawo jakata ya zuge. Na yi ƙasa da kai don kuwa akwai pants ɗina a ciki wacce mama ta yi min bayanin kan cewa a duk lokacin da nake period muddin zan fita na dinga ɗaukar ƙwaya uku saboda halin canzawa. Yanzu kwana nawa da kika soma yi? Ya jefo min tambayar. Na turo baki sannan na ba su amsa da kwana 2. Yauwa, ki yi lissafi fa, sannan ki riƙe kwanan wata. Na jinjina masa kai, sai kuma duk muka yi shiru. Ina jin idonsa a kaina kafin ya kira sunana, Sirat. Ba tare da na ɗago ba na ce, Ki hudan hanci yana burge ni. Na ɗago da sauri kafin na ce, da zafi fa. Khalid, Ammi ta faɗa wacce ke dab da gadon, da alamu ko shi bai san da tsayuwarta ba. Kuma da dukkan alamu ta ji furucina duk da kallon da take yi min. Na'am, Ammi ya amsa. Basiratu za ta tafi gida saboda Bashir na can shi ɗaya, ba zai ji daɗi ba in bai ganta ba. To, Ammi ya amsa tare da kallo na ya ce, ki tashi ki tafi gida kuma ki kular min da kanki. Kin ji ko? Na gyaɗa masa kai tare da tashi na fice. Maimakon na tafi gida, a'a, sai na wuce asibitin da Ubaida take. Wannan karan ana barin mutane shiga ɗakin da take, har da ma danginta ke jinyarta. Idon ta biyu tana gani na ta saki murmushi, na ƙarasa na zauna kusa da ita bayan mun gaisa da kowa. Ya jikin naki? Da sauƙi, sai dai har yanzu ban ji a jikina sun maido min da abin da suka cire ba. Ta bani amsa a hankali. Na kamo hannunta na jimƙe cikin nawa tare da tsira ma tsakiyar idon ta kallo. Abubuwan da suka faru ne na soma gani daki-daki a ranar da na barta nan cikin aji. Ƙarya ta yi min, malam ne take jira ba abokinta ba. Abu na farko da ya yi mata shine ya ba ta hannu suka gaisa, daga nan kamar wacce ta yi maye sai ta yi luwu ta zube jikin bencin makaranta. Sai kuma malam ya buɗe jakarsa ya shafa mata wata hoda a matancinta, daga nan sai wani abu ya fito, sai kuma ya ɗauke shi ya naɗe a ƙyalle ya fice. A ƙa'idar aikin ƙaddararwar da ya yi a jikinta ya shafa mata hodar tsafi, mutum na mutuwa ne irin ta ɓoyayyiyar duniya zai bar duniyar mutane ya koma can ya ci gaba da rayuwa a duniyar fatalwa. Matsafa da kuma ruhi, sai aka yi rashin sa'a tsafin su bai yi aiki akan Ubaida 100% ba. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Kowa ya taɓa